Sanya a cikin zukatan kowane ɗan adam akwai wasu irin hayaniya, wata hayaniya babu abin da zai seta wannan zuciya sai komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin zuciyar kowa zaka ga akwai mantuwa, akwai yi da riya, babu abin da zai gyara shi sai ɗa'atullah, bautata ma Ubangiji da ikhlasi. A cikin zuciyar kowa akwai haja, iya buƙatar wani abu, babu abin da zai kawo mai gyara a cikin wannan abun sai komawa da ibadar Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin zuciyar kowa wasu zaka ga akwai hasada da keta da bakin ciki, babu abin da zai hudda shi daga wannan sai komawa zuciyar shi ta nutsu ta koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake ce mana, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ku sani waɗanda suka yi imani suka koma ga Allah, zukatansu suka nutsu, nutsuwa ta gaskiya da mine? Da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce ku sani da ambatan Allah zukatan mumune suke nutsuwa. Sannan kuma Allah ya ce mana ku sani duk wanda ya bijirce daga ambatan shi, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya bijirce daga ambatona za mu sa mishi kuntattar rayuwa a cikin rayuwar shi ta duniya. Sannan bancin wannan mu tada shi makaho a ranar kiyama, mu tada shi makahon lahira, wanda ya bujirce bai yi ba abin da Allah subhanahu wataala ya ce yayi. Ya ƴan uwa musulmi, ga wani bako nan mai girma, lokaci wanda yake wanda zaka zazzage duk wani zunubin da yake kanka, lokaci mai daraja wanda babu ya shi a rayuwarka gaba ɗaya, babu watan da ya kai shi daraja, babu watan da ya kai shi girma, babu watan da ya kai shi ɗaukaka da gafara, da yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ɗaukaka ya girmama ya gafarta ma bayin shi sai a wannan lokaci. Saboda haka kada ka kuskura ka yi kasala, kada ka kuskura ka yi ragwanci. Akan wannan uhanni'ukum ahibbati fillah, nike ma kanmu albishir, nike ma kanmu, muke ba albishir zuwa ga kawunanmu gaba ɗaya, ga duk wanda watan nan zai riske shi, duk wanda watan nan zai riske shi. Yau insha Allah diban fari, diban fari, rana tana fadawa an ga wata, shikenan ka shiga cikin watan Ramadan. Ya dan uwa musulmi, ba wani abu ne zaka gani, kawai yanayin duniyan ne hukuncin shi ya juya. Ana ganin wata to shikenan ka shiga cikin watan Ramadan. Sannan ka kasance daga cikin waɗanda masu amanna, mun yi imani, mun tabbata, mun yarda. Ana cewa an ga wata kawai ka ɗau azumi, ka tada iyalanka su ɗau azumi, ka gaya ma duk wani aminin ka ya ɗau azumi. Kada ka kuskura a ce an ga wata baka ɗau ba azumi. Ina muku albishir da wannan yanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ma sahabbai albishir. In watan Ramadan ya tsaya sai ya ce atakum Ramadan, watan Ramadan ya zo muku, wata mai girma mai albarka, watan da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta muku azumtar shi. Tilas ne kai baligi, dole ne ka azumce shi. Mun yi a huɗu da ta wuce hatta da azumin yara yanda ake yin shi. Kai baligi tilas ne ka sa a cikin ka Allah ne ya ce kai tilas kai, tilas ne kai. An ga wata shikenan kai niyya a zuciyarka, niyya azumin watan Ramadan gabaki ɗaya. Kuma kullum idan kai sahur ko tun da dare ka ƙara jaddada niyyan nan cewa gobe azumi kake. Wata ne mai daraja. A cikin wannan watan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an buɗe ƙohohin sama kuma an rihe ƙohohin wuta. Kai, Allah yana son mu. An rihe ƙohohin wuta, an buɗe ƙohohin aljanna. Duk wani shaiɗani marada wanda suke su ne Allah ya sa an kulle su. Don makaka ce shaiɗan ya sa ka, to an kulle su. Ana ganin wata an kulle su, magana ta ƙare, an ɗarme su, an ɗarme su a cikin watan ke da dare ɗaya. In ji Allah ya ce khairun min alfi shahr, albarkar da ke cikin shi tahi wata 1000 alkhairi. Watan dare ɗaya daga ranar haɗa zuwa hudar wata, wannan lokacin ya yi wata 1000 albarkar da ke cikin shi. Lalle Allah yana son mu. Don me yasa za mu kasa? Don me yasa za mu tsaya mu ɓata lokutan mu a cikin wani zantuttuka, a cikin abubuwan da ba su ne ba? Hurrima khairaha faqad, wanda aka haramta ma alherin da wanda yake cikin wannan wata, hakikan ya zalunci kai shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma iya ba da albishir yake cewa atakum shahrur Ramadan, watan Ramadan ya zo muku. Yake ba sahabbai albishir, wata mai albarka, Yaghshakum fihi rahmata, Allah yake lulluɓe ku da rahamar shi, ya kankare muku zunuban shi, zunubanku, kuma ya gafarta muku, ya amshi addu'o'inku. La shakka kowa yana da abin da yake so ya gaya ma Allah, kuma kamun ka faɗin ma Allah ya sani, amma faɗin shine tabbatar mulkin Allah, saboda kai bawa ne, shi ku Allah ne. Sannan kuma Allah yana nuna ma mala'iku ku saboda azumin da kuke yi Allah ya gafarta muku. Allah ka sanya mu daga cikin wanda za ka gafarta ma. Wata ne mai albarka ya ƴan uwa musulmi. Saboda haka shi Ubangiji ra'ufun ne, mai tafsasa ma bayin shi ne, mai kau da kai ne akan dukkan abubuwan da suka aikata. Allah so yake mu kusanto mu tuba, ya gafarta mu, ya kai mu aljanna. Ba so ba yake yi mu butulce, mu lalace, mu shagalgale, mu shiga cikin wuta. Allah ya ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku bayina wanda suka yi ɓanna a cikin rayuwarsu, kai ɓanna duk abin da Allah baya so ma kai, ya ce kakkaɗe bai kamna daga rahamar Allah. Subhanallah. Duk ɓannar da kai, duk zunubin da kai, kakkaɗe bai kamna da cewa Allah ba zai gafarta maka ba. La taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe kamna daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta ma zunuban wannan gabaki ɗaya, dan shine mai gafara mai jin kai. Allah kuma ya gaya mana a cikin hadisul qudsi, ya bin adam, ya kai dan adam, innaka ma da autani wa rajautani, ko da yaushe ka roƙe ni, ka kusance ni, ka ƙaunace ni, kafartu laka ma kana minka wala ubali. Zan gafarta ma duk abin da ka yayi mu a rayuwarka a kanka, ko kuma ban kula ba. Ku duba in mutum ne ka taka shi misali, in ya ce ma ya yahe ma, amma yana jin raɗaɗin abin, kuma in ya tuna kana ba shi haushi, ko da bai faɗi ba a zuciyar shi kana ba shi haushi saboda ka mai ɓanna. Sai Allah ya ce wala ubali, kuma ni ban kula ba. Ya gafarta ma, bancin gafarar da za a ma, wala ubali, ban kula ba. Ya bin adam, ya dan adam, law balagat dhunubaka anana sama. Ku duba wannan misalin da Allah ya buga mana. Da kai kadai dan adam zunubinka zai cika duniya, kai kadai ya kai sararin sama. Kai kadai fa Allah yake baka misali, a ce kai kadai zunubinka ya cika duniya ya kai sararin sama, sun mastagafartani, kuma ka zo kana neman gafarata, Allah ya ce gafartu laka, sai in gafarta maka. Allah yana son mu ƴan uwa musulmi. Ya bin adam, ya kai ɗan adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, da za ka zo min da cikon ƙasa na kuskure gaba ɗayan ta duniyar zunubin ka ne, sun mallaki ta ni la tushrik bi shay'a, kuma ka same ni amma baka taɓa shirka ba, baka shirka da ni ko ɗaya, ko da kayi a da ka tuba ka mutu baka shirka, ya ce la ataituka bi qurabiha maghfira, da na zo ma da cikon ƙasan na gafara. Ya ƴan uwa musulmi, Allah yana son mu. Wannan wata lokacin da za mu zazzage ne, wannan wata mu zazzage zunubi gaba ɗaya. Wannan wata Allah ne ya zaɓe shi ya ba mu shi, domin babu wanda ya isa ya ɗaga hannu cikin mu ya ce bai taɓa saba ma Allah ba. Kowa iya da zunubi, kuma kowa iya da buƙata. To ga lokaci ya zo, ga fursa ta zo naka bautata ma Ubangiji. Daga cikin ayyuka wanda suke za ka bautata ma Ubangiji da kyau, ƙur'ani, karatun ƙur'ani. Ka sa ma kanka barnamij na karatun ƙur'ani, ka sa ma kanka ko da yaushe kana karatun ƙur'ani ko baka yi. Biyayya ga uwaye, uwayenka da rai ko ba rai kana musu biyayya, in ba rayin su ma biyayya ake musu. Ka dinga sadar da zumuncin da su suke sadarwa, ka dinga yawan musu addu'a. Kana yin wannan ko ba ka yi? Iyalinka suna jin daɗin zama da kai, ko da yaushe ka shigo cikin gida ka murtike huska abusan kamɗarira, ka shigo ka yi balo da wani abu, kai ga zaki ya shigo cikin gida, kowa tsoron ka yake. Ɗan musiba ce, musiba ce, mugo zuciya ce. Ɗiyanka suna shawara da kai ko ba sa yi? Makwabta suna jin daɗin zama da kai ko ba sa yi? To gyara halinka ɗan adam. Kuma daga yau, kamun watan wannan a ce ya tsaya na yau ko gobe, ka nemi gafara ga duk wanda ka saba ma. Ka nemi gafara, ka saba mai baka sani ba. Irin wannan kankana kankanan zunuban su ne suke tsaye da mutum a hawan siraɗi. Ka buge wani baka ce ba gafarta mini, ka huce bai sani ba, shi bai gafarta ma ba, sai an je lahira an zo shari'a. Mutane tuni sun huce wasu Ku kuna nan kuna ana shari'a, duk wani abu sai an ɗauko shi an yi shari'a shi tukwana, tukwana ka wuce, tukwana ka wuce. Shin dukiyar da Allah ya baka ka ajiye, ka taimaka akan addinin Allah ko baka taimaka ba? Daga an fara bayani akan dukiya sai wasu su dinga kallon kawai masu kuɗi. Wallahi kai ma kuɗi gare ka, kuɗi gare ka. Ƙadago biye L2 da zaka ba da a cikin aikin Allah, Allah ya san zuciyarka, da kana da ka ba da fiye da wannan. Haka ake so, ko menene ka ba da, ka ciyar da masu azumi, wanda ka ba abinci ya ci, za a baka ladan azumin shi ba tare da an rage mai ba da ladan komi. To idan ka ba mutum 10 abinci a ran nan, azumi nawa ka samu? Lada ne ka lullumka wanda yake shi. Ko da yaushe ina buga misalin wannan. Wata rana muna gurin shan ruwa a Madina, Madina garin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aka yi kiran sallah, na kusa da mu kowa ya ɗauko dabino, maimakon ka ɗauko ka kai bakin ka, shi da ya ɗauko sai ba na kusan shi. Wai so yake ya ci daga abin nan da shi ne ya bashi ya samu ladan azumi shi. Ku duba yadda mutane suke taharri, suke kankan, in dai abu na lada ne sai ka yi shi, ka bashi, kai ka bashi da hannunka ya ci. Shi wanda ya kawo iya da lada, kai ma kana da lada. Lokaci yayi an kira sallah, amma kai ta wani kake ya ci, ba ta kanka ba. In menene aka ce na alheri ne a cikin wannan watan, to lokacin shi yayi. Wata ne na albarka da kyautatawa, wata ne na tsoron Allah, wata ne na komawa da imani da tuba, wata ne wanda yake babu kamar shi. Rahama tana sabkowa a cikin shi da roƙon Allah, kai ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Marhaba bika ya Ramadan, muna maraba da kai yawo kai watan Ramadan. Duk halittu suna ce suna jin daɗi, suna ma ɗan adam barka, barka ɗan adam, wata mai gafara, watan gafara ya zo maka. Amma ɗan adam bai sani ba. In zai tahi wata, suna mai kai can ɗan adam, watan albarka zai tahi ya barka, amma ɗan adam ko aka bai kawo ba. Annabi ya ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani da shi, ya kiyaye, yana mai ihtisab, ya tsare dukkan komi, za a gafarta mai zunubai shi. Abubuwan da aka haɗi na cikin watan Ramadan da suke gafarta ma zunubai, kai ba kai ba ko ɗaya, wallahi kayi asara, kayi asara wadda take ita ce. Idan ka azumci watan Ramadan kana mai imani da shi, an gafarta ma zunubanka. Man kama Ramadan, idan kai tsayuwa a cikin watan Ramadan ta salloli, an gafarta ma zunubanka. Wanda ya tashi lailatul qadari yayi tsayuwa yayi ta roƙon Ubangiji, an gafarta mai zunuban shi. Kowane dare Allah subhanahu wata'ala zai sa mala'iku su zana wasu daga cikin bayin shi a daren Ramadan, da wane da wane da wane da wane an gafarta musu, bisu shiga wuta. Amma in aka zo kan masu gaba, sai Allah ya ce ku dakata, wannan kal ku rubuta su sai sun gyara tsakaninsu. Saboda haka ka gyara da kowa, ka gyara da kowa, kal aje a ƙi rubuta ka, ka samu dai a rubuta ka. Ya kai ɗan uwa musulmi, marhaba bika ya Ramadan. Shi azumin nan da shi da karatun Qur'anin nan za su cece ka ranar kiyama, ranar da ceto sai illa man adina rabbuk, sai wanda Ubangiji ya ba izini. Qur'ani zai zo ya ce ya Allah, na hana shi da barci iya ta karatu na, ya Allah ka bani ceton shi. Azumi ya zo ya ce ya Allah, na hana shi ci da sha, na hana shi zuwa ga iyalin shi, na ɗaure idan shi da ƙahon shi da bakin shi da kunnuwan shi, ya Allah ka bani ceton shi. Sai Allah ya ba su cetonka. Qur'ani da azumi suna ceto ranar kiyama. Ku sani ya ƴan uwa musulmi, ladan azumi kuma Allah kaɗai yake biyan shi. Kullu amalin li ibn adam yudha'af. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan aikin dan adam ana lullumka mai, a bashi 10 ko akai har zuwa 700. Amma azumi sai Allah ya ce azumi ku bar shi, wannan nawa ne, ni zan biya shi. Ko zawwa kuka yi taron jama'a, ka huddo kuɗi ka ba wannan, ka ba wannan, kamar shi ka 20 20 ka raba, na can ƙare sai ka ce bari kai na ganka, to kaka yake. Dukkan ibada Allah ya gaya mun ladan, amma azumi sai Allah ya ce ku bar shi, wannan ni zan biya shi. Saboda haƙuri da yayi, su masu haƙuri kwasawa ake kawai a zuba musu lada, in ji Allah. Mai azumi yana da farin ciki biyu, in ji annabi. Farin ciki guda lokacin da zai sha ruwa ya yi addu'a ya sha ruwa, farin ciki guda kuma lokacin da zai gamu da Ubangijin shi subhanahu wa ta'ala. Addu'a da zai yi yana daga cikin addu'o'i guda uku wanda Rasulullah Sallallahu alaihi wasallama ya ce mana addu'o'i guda uku Allah baya maido su. In dai ka yi su Allah ya karɓa. Addu'al mai azumi, da addu'al wanda aka zalunta, da addu'al mai bulaguro. Wanda ya zalunce ka, ka roki Allah akan shi, to addu'a ka tabbata ta kai. Dan Allah sai da ya rantsuwa akan wannan addu'a. Allah ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaki walau ba'da hini. Ina rantsuwa da girma na da buwayata, wannan addu'ai sai na baki nasara ko da bayan wani lokaci. Saboda haka ne muka ga nisanci zalunci, kuma lokaci ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya zuba dan adam, ya ce musu fastabiqul khairat, ku yi tserere maza, an zuba, kowa ya nemi abin da zai ya tattara ya tattara kamun watan ya kare. Ku yi tserere a gurin neman alkhairai. Allah ya ce kuma wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi tserere gurin neman gafara daga gurin Ubangijinku da neman wata aljanna wadda faɗinta sammai da ƙasai. Uiddat lil muttaqin, an tattalinta dan masu tsoron Allah. Allah a wata aya ya ce mana sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi tserere kuma zuwa wata aljanna wadda Allah ya tattalinta ga mumune, ga wanda suka yi imani da annabawa. Allah yake ce mana wasabiquna sabiqun, kaga da aka zuba tsereren wannan, wanda suka tsere suka tsere, ulaikal muqarrabun, su ne makusantan Allah, fi jannatin na'im, suna cikin aljanna mai ni'ima. Dukiyar da Allah ya baka, shi ya ga dama ya baka, kowace irin dukiya ce, kuma yake nema ka bashi ramce, wai ya ce ramce, wa zai kawo dukiyar shi? Ba shi ba zai ka ba, ka ba talakawa, shine ka ba Allah ramce, Allah zai lullumka maka ita. Wannan shine ɓangaren taimako wanda yake na dukiya, taimako wanda yake na dukiya wanda kowannen mu ya iya yi. In an ce taimako na dukiya, kakka yi zaton kawai sai Alhaji wane, sai Alhaji wane, sai Alhaji wane. Kai me yasa ba Alhaji kai ba? Duk da gwalgwadon abin da Allah ya baka ka raba, ka riƙe naka da na iyalinka, sauran ka ba da. Wannan wanda ka ba da shine naka. Annabi ya ce laysa lana fi amwalina, ba mu da komi a cikin dukiyarmu sai abubuwan nan guda uku. Illa ma akalna fatagawwa'ana, sai abin da muka ci muka tuciyar da shi, wannan mun cinye shi. Aw ma labisna fa abnaina, ko abin da muka sa na tuhuwa muka tsohon da shi. Aw ma tasaddaqna bihi, ko abin da muka yi saraka da shi, shi kadai ne namu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, an buɗe ƙohohin kasuwa na lahira, ina masu kasuwa? An buɗe ƙohohin aljanna, ina masu so su shiga aljanna? An buɗe ƙohohin gafara, ina masu neman gafara zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala? Da ƙarshe, daga an ce an ga wata, ka tashi da azumi, babu saurarawa. Ka tada mutanenka su tashi da azumi, babu saurarawa. Dan ba wani abu ba za ka gani ya canza, ranar dai da ka sani ita ce ta huto ta faɗa, amma hukuncin yanayin shine ya canza gurin Allah. Ba wani abu zaka ga ya zo, duka farala azumi da ake ta faɗi ana ta bayani a kansu, ba wani abu ne zaka gani ya zo ya canza, a'a, ranar dai ranar ce, amma hukuncinta a gurin Allah ba ɗaya ba ne da hukuncinta a yau. A yau yanzu da zaka ba wani almajiri $10 saraka, gobe a ce an kama azumi ka ba shi $10, ta goben nan ta yi linkin ba linkin da yau. A yau da zaka ce astaghfirullah, gobe a ce an kama azumi ka ce astaghfirullah, ya yi linkin ba linkin da yau. Wallahi ranaku ne masu tsada, lokaci ne Allah ya ce ayyaman ma'aduda, ƴan kwanuka ne ƙididdigaggu, daga ya fara za ku ji an ce gobe sallah, shikenan magana ta ƙare, wanda ya samu ya samu. Wani malami yake cewa wallahi da za a tado wanda suke cikin kaburra a ce ku yi buri me kuke so, da sun ce a ba mu kwana ɗaya a cikin watan Ramadan, kwana ɗaya a cikin watan Ramadan. Mu kuma Allah ya raya mu, Allah kai mu cikin watan Ramadan, ya Allah ka kai mu cikin watan Ramadan, ya Allah ka karɓi ayyukanmu ya Rab, ya Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon mun ta ko mun ɗacin ta, ya Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun daɗin ta, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Hada wa sallu wa sallimu ala al-habib al-mustafa. Allahumma salli ala Muhammad.